Saudi Arabia da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da Bahrain sun bayyana cewa shirin zaman lafiya a zirin Gaza zai iya rushewa sakamakon ƙin amincewar ƙungiyar Hamas da ta ajiye makamanta. Ƙasashen Gulf ɗin dai sun ce rashin janyewar Hamas na daga cikin al'amuran da zai kawo cikas wajen aiwatar da yarjejeniyar zaman lafiya da ake ƙoƙarin cimmawa tsakanin Isra'ila da Falastinawa. Rahotanni dai daga yankin Gabas ta Tsakiya sun tabbatar da cewa manyan ƙasashen Larabawa sun jaddada aniyarsu na ƙara ƙin ba da kuɗaɗensu da kuma ƙara zira jiki akan lallai a tabbatar da wani al'amari sakamakon Hamas ba su da niyyar ajiye makamansu. A cewar sanarwar dai ta ɓangaren diflomasiyya, ƙin amincewar Hamas ta ajiye makamai shine babban dalilin da ya hana ci gaban wannan shiri, kuma ƙasashen sun ce tanadi da tsarin da zai kawo ƙarshen wannan yaƙi da tabbatarwa gwamnatin wucin gadi da za a yi to ya alaƙantu ne da yanayin da Hamas wato ta yarda ko kuma ta ƙi yarda. Amma kuma Hamas ta dage cewa ba za ta ajiye wannan makaman nata ba, sai dai Isra'ila ta janye daga dukkan yankunan Falastinawa da kuma wato ta soke duk guraren da ya zama na cewa ta rufe domin shigo da kayan agaji. Masana harkokin tsaro dai da ɓangaren siyasa suna ganin cewa wannan matsayi na Hamas yana da asali mai ƙarfi daga siyasar cikin gida, domin ƙungiyar ta ɗauki nata kayan farmakin ne a matsayin garkuwa da kuma kare al'umma daga mamayar ƙasar mamaya. Sai dai a gefe guda kuma ƙasashen Larabawa suna fargabar cewa rashin amincewa da wannan shiri zai iya ƙara tsawaita wannan yaƙi tare da jawo rashin tabbas a yankin gaba ɗaya. Wani jami'in diflomasiyyar Saudiya dai ya bayyana cewa muna ganin lokaci yana ƙoƙarin ƙurewa idan har Hamas bata amince da tsagaita wuta gaba ɗaya ba a tsarin sake gina Gaza ba. Kuma wannan tsari shine kaɗai Hamas ta ajiye makamanta. Za mu iya rasa damar da ta rage mana domin samun zaman lafiya na gaskiya. Wannan matsayi dai na ƙasashen Gulf yana iya zama wata alamar sabon matsin lamba ga Hamas, musamman ganin cewa waɗannan ƙasashe suna ganin tasirinsu a cikin majalisar Larabawa da kuma Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma al'amuran yankin baki ɗaya. A gefe guda kuma magoya bayan Hamas suna ganin wannan kira daga Saudi Arabia da kuma abokan hulɗarta a matsayin matsin lamba daga ƙasashen waje wanda aka saka su su zama wakilan ƙasashen wajen, ma'ana ƙasashen yamma da kuma ƙasar mamaya, suna amfani da Larabawa ne wajen ƙoƙarin ƙwace bakalin Gaza a hannun 'yan Hamas. Daga dukkan alamu dai makomar zaman lafiya a Gaza tana cikin mawuyacin hali kuma tana da rauni, inda duniya ke jiran su gani shin za a samu sabuwar matsaya daga Hamas ko kuma ci gaba da kai farmaki da kuma durƙushewan wannan yarjejeniya. Kamar dai yadda 'yan Hamas suka ce, su sun ɗauki wannan al'amura ne domin kare al'ummarsu, domin idan har suka bari suka ajiye wannan kayan farmaki, to zai zama na kamar sun ɗauki ƙasarsu sun mallaka ta a hannun waɗanda suke kallo a matsayin maƙiyansu ne. Maimakon Larabawa kuma su haɗa ƙarfi da ƙarfe da su wajen cetowa da kuma ƙwato 'yancinsu, to kuma su ake so a yi amfani da su ya zama na cewa sun kakkaɓe hannun 'yan Hamas ɗin da hannunsu, ya zama sun ba da lasisin miƙa hannun a ƙasar 'yan mamaya. 'Yan uwa, menene ra'ayinku game da wannan al'amura? Shin ya kuke ganin wannan waɗannan Larabawa? Shin wannan a ƙashin kansu suke wannan abun ko kuma sun ƙara goya wa ƙasar mamaya baya ne kamar yadda wasu ke zargi? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section. Kada ku manta kuma da sharing, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News. Allah ya ba mu alheri.